Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, ya ce Allah maɗaukakin sarki yana cewa lalle za mu jaraba ku da musibu a wasu lokutan, wasu lokutan kuma za mu yi muku jarabawa ta hanyar ni'imomin da za mu ba ku. Allah maɗaukakin sarki yana haka ne don ya tabbatar da wanda zai yi godiya da wanda zai kafirce, da wanda zai yi haƙuri da wanda zai ɗebe tsammani da samun agaji daga mahaliccinsa. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, shin mutane suna tsammanin za a ƙyale su ne kara zube ba tare da an jarabta su ba don kawai sun ce sun yi imani? To lallai haƙiƙa mun jarabci wanda suka zo gabaninsu don Allah ya tabbatar da waɗanda suka yi imani na gaskiya da kuma wanda suka kasance maƙaryata ne su a cikin imaninsu, a cikin faɗinsu cewa sun yi imani. Ya ku bayin Allah, lallai haƙiƙa sunnar Allah ta gudana a cikin bayinsa yadda yake jarabtar su, yake yi musu jarabawa ta hanyar aiko musu sharri ko kuma alkhairi. Yana jarabta su da musibu da irin abubuwan da zai musu nauyi a rayuwarsu, kamar rashin lafiya da talauci da tsananin rayuwa da rashin tsaro da abubuwa na damuwa da zai sa musu kunci da damuwa. Kamar yadda wasu lokutan kuma yake yi musu jarabawa da ni'imominsa, irin ni'imomi mabambanta, ya ba su lafiya, ya ba su wadata, ya ba su mulki, ya yi musu ni'imomi mabambanta. Duk wannan a matsayin jarabawa yake. Allah maɗaukakin sarki yana yin haka ne don ya bayyana ƙarara a cikin bayinsa wanda zai yi haƙuri a halin tsanani, ya yi abin da ya dace na komawa zuwa ga mahaliccinsa da neman agaji a wajen mahaliccinsa, da kuma wanda zai yi godiya a hali na yalwa da hali na ni'ima.